Wato magana ta dan Allah, ya kamata a ce mu wa kanmu faɗa, mu tsaya mu duba abin da ya kamata a ce mun duba. Za ku ga na saka hoton Dangote a saman bidiyon nan. Wato duk lalacewar naka sunan shi naka. Ba mu da ra'ayi ko guda ɗaya na wai bambancin kudu da arewa da kaza da sauransu. Amma dai a tsarin da arewa take tafiya, lallai lallai muna buƙatar kyakkyawan haɗin kai domin taimakon kanmu da kanmu mu kai matakin da muke so mu kai. Allah ya albarkace mu da mutane, manyan mutane waɗanda za su iya zuwa yankin mu su yi mana abin da ya kamata. Amma mummunan baƙin halinmu da ƙiyayyar da muke wa junanmu da babban burin mu ga kawai mun kassara namu, wannan abin yake sa abubuwa da yawa ba sa gudana a yankin arewacin Najeriya. Yanzu a wannan ƙadiyar da take faruwa tsakanin Dangote da masu irin harkokin man fetur da waye da sauransu. Yanzu dan Allah sai an gaya wa talakan arewa ya fito ya iya yin sa da bloggers ɗinmu da kowa da kowa akan wannan ƙadiyar Dangote ya zama ya samu nasara akan mutanen nan? Har sai an zo ana gaya maka? In ma bai samu nasara ba, to a zauna a samar da tsarin da kowa zai samu dama a matsayin shi da ɗan ƙasa wanda ya saka dukiyar shi yayi abin da ƙasa take buƙata, a ce kowa an yi abin da kowa zai amfana. Yanzu abin da muke gani gashi nan a zahirance. Mu a arewa an bar mu da rikicin addini, amma har yanzu ban san labarin wani abu a arewa wanda ɗan arewa zai kalla ya tuna shi ɗan arewa ba ne ba. Kullum aikinmu shine rikicin addini. In 'yan wannan ƙungiyar sun yi abu, muka bi gwamnati ta mara mana baya, sai mu ce mu ne 'yan nata, an mana aiki, mu ta mata kabbara, mu ta nuna mata abin da ya kamata. Amma mu tsaya mu kai ajandodinmu, mu faɗi muradanmu, a yi abubuwan da za su inganta rayuwarmu da ta ƙannenmu da ta iyayenmu da ta kowa da kowa ma, ba shi ake yi ba. Dangoten da ya rage mana, an zo an yi refinery nan, muna ganin abu zai yi sauƙi, tunda abun nan namu a gida ne, komai zai zama da zai zo mana a yadda muke tunani. Na da ka yi magana sai wani ya zo ya ce maka ai Dangoten shi ma kaza kaza, saboda dama bakinmu mu babu alkhairi, kullum neman laifin ɗan namu muke yi, ba za mu iya zuwa mu faɗi alkhairinsa ba. Ba ni da wata alaƙa da Dangote ko ta kusa ko ta nesa kwata-kwata. Hasali ina tunanin sau ɗaya na taɓa ganin shi ma ni a rayuwana. To, amma dai duk abin da ya zama na gaskiya mu yi magana a kan shi. Ya kamata arewa mu farka, mu tashi mu gane me ya kamata mu yi, mu yi irin abubuwan da ake yi a inda aka samu wayewa. Ba wai mu zama kawai kawai ƙiyayya ita ce kawai abin da muka iya muka goge a kai ba. Yanzu idan ka je nan kudancin Najeriya da Tunde Ednut da Very Dark Man, ka kalli yadda suke yin abubuwa don ci gaban al'ummansu. Idan har Very Dark Man zai iya tare hanya ya ce a tsaya saboda wani abu da ya faru a yi wa 'yan yankinsa adalci, to mu ina namu bloggers ɗin? Kawai abin da muka iya sawa, wata ta yi rawar banza, wata ta yi kaza. Har da ni a ciki fa, kar ku zata wai ina gefe. Aikinmu kenan, ba za mu iya ɗauko alkhairi ko mu ɗauko wani abu da za mu yi protest a kai, mu tsaya tsayin daka har a ji mu, a saurare mu, a waigo a yi mana abu. A'a. A'a. Kullum abin da muka fi iyawa shine rikici a tsakaninmu, gaba a tsakaninmu, watsa abubuwan da ba su dace ba. Mun mai da hankali akan abubuwan da ba za su taimake mu ba. Ga matsaltsalu kai. Ban san da ya zan kamanta wannan abin girman shi ba a yanda nake kallo. So gaskiya in dai za mu gyara, mu tsaya mu gyara. Amma dai zahiran muna buƙatar mu yi wa kanmu tsayin daka domin tabbatar da abin da ya kamata a rayuwarmu. Allah Ubangiji ka datar da mu, Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Allah ka haɗa kan musulman duniya baki ɗaya, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Marasa lafiyarmu na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana. Ubangiji Allah ka sa kowa ya fi ƙarfin abin buƙata da yadda zai ya rayu. Allah ka bar mu da masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.